dokar Najeriya ba. Doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasa gaba ɗaya, tunda aka soke mulkin mallaka da Turawa suka yi wa ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe, to akwai doka da ta kawo ta United Nation, ba wata ƙasa da ta isa ta shugabanci wata ƙasa, babu ita. Kuma a cikin ƙasashen ƙabilu daban-daban, babu wata ƙabila da ta isa ta jagoranci wata ƙabila. Zan muku dalla-dalla don ku fahimta. Za ku ji ana cewa United Kingdom. United Kingdom ɗin nan ita ce England, Wales, Ireland, Irish. Wa'annan mutane su huɗu ne suka haɗu suka zama ƙasa ɗaya. Amma ina ba ku tabbaci, in ka je ka Wales, za ka ga suna harshensu na Welsh, suna rubutu, suna karatu da shi. Idan ka je ka za ka ga harshensu ne a sama ake rubutawa, a ƙasa kuma na Turanci. Za ka ga flag ɗinsu, tsarinsu daban, komai nasu daban, kamar ƙasa ce cikin ƙasa. Duk sauran waɗannan jihohin haka, England in ka je, haka Ireland in ka je. To saboda haka kun ga Ingila ba ta jagorancin su, tana juya su. Dokarsu daban, komai daban, amma suna ƙarƙashin daula ɗaya kuma suna da wakilai. Ba wani ake shugabancin su ba. Kamar kai ne na ce kawo nan, kawo nan, kawo nan, ka zo mu haɗa mu ɗaki. Ɗakin nan namu ne gaba ɗaya, ba wanda ifi wani. To wannan nake so ku kula. To a Najeriya muna da ƙasa wacce take federal. Jihohi suna cin gashin kansu, amma a ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Sai dai akwai bambanci da United Kingdom, babu flag. To amma aka koma kuma a maganar ƙabila, tribes, babu wata ƙabila wacce za ta mulki wata ƙabila. Ba mu ne majority ba, ba mu isa mu mulki wata ƙabila mai ƙabilu guda 100 kawai a cikinta ba, ba mu isa ba. Dokar Najeriya haka, constitution ɗin Najeriya a ce, ku koma ku je ku karanta ku gani. To Fulani dole ne, dole ne, dole ne, ba roƙo ake ba, a'a, dokan Najeriya su ruguzazzu ne, rusassu ne, dole su daina, su fice da gidan sarautar Hausa. Ba su isa su mulke mu ba. Su ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Su za su jagoranci 'yan uwansu Fulani, Hausawa su jagoranci 'yan uwansu Hausawa. Haka dokan Najeriya ta ba da dama. Wanda bai sani bai sani, wanda kansa bai waye bai waye. Zaman Fulani a ƙasar Hausa suna jagorancin mu tun daga mai unguwa har digaci har hakimi har sarki, wannan kuskure ne. Zaman Bafulatani ya zama gwamna ko ciyaman ko kamsila ko ɗan majalisa ko sanata a ƙasar Hausa, wannan kuskure ne. Dokan Najeriya ba ta yadda ba. Dokan Najeriya ba ta amince ba. Ai haka. Ina so ku fahimta ku 'ya'yanmu. Doka ba ta yadda ba, kamar yanzu kai doka ba ta yadda ka fito a Najeriya tsirara kai ka gudu ba. Za a samu wani ililliɓe ka ya ce dokar Najeriya ba ta yadda ba. Ko kuma dokar Najeriya ba ta yadda kai Bahaushe ka je ka ƙasar Yoruba. Yanzu a ce ni Bahaushe ya ce yanzu ina hutu, sai in dawo gida, sai in hau jirgi, sai in tafi ƙasar Yarbawa, in ce zan tsaya takarar gwamna. To dokar Najeriya ba ta yadda ne haka ba. Ko in je Filato in ce zan takarar gwamna, dokar Najeriya ba ta yadda ne haka ba. Ko in je mai wannan ƙasar Kanuri, dokar Najeriya ba ta yadda ne haka ba. Ko ƙasar Ibo, dokar Najeriya ba ta yadda ne haka ba. A ina dokar Najeriya ta bani dama? Ni Kaltum Alin Bajitami ta bani dama a Jigawa, domin ƙasar Hausa ce, ni kuma Bahaushiya ce. A dokar Najeriya ta bani dama ni Kaltum Alin Bajitami a matsayina na Bahaushiya na tsaya takarar gwamna ko sanata ko ɗan majalisa na ƙasa ko na jiha ko ciyaman ko kamsila. Ta baiwa duk wani Bahaushe dama ya tsaya ya yi wannan takarar, in dai Bahaushe ne, domin ƙabilarsa zai yi wa aiki. Amma bata bani dama na tafi ƙasar Kanuri ba, bata bani dama na tafi ƙasar Ibo ba, bata bani dama in tafi ƙasar Yarobawa ba, bata bani dama in tafi Benue ko Taraba ko Neja, bata bani dama ba. Saboda me? Saboda ni ba 'yar wannan ƙabilar ba ce, ba ni da 'yanci in tsaya ne a wannan gurin in ce ina son takara ko ta kamsila, ban isa ba. Ƙa'idar dokar Najeriya kenan, haka abin da ta shimfiɗa. Ɗan ƙasa, ƙabilar ka ita take shugabantar ka. Shi yasa Kanuri sun riƙe wannan dokar, shi yasa suka samu mutunci da daraja. Yarabawa sun riƙe wannan dokar, yasa suka samu mutunci da daraja. Ibo sun riƙe wannan dokar, yasa suka samu mutunci da daraja. Hausawa da ba mu sani ba, yanzu mun sani. Yanzu mun sani. Bafulatani bai isa ya tsaya takara kamsila ko ciyaman ko ɗan majalisa na jiha ko na ƙasa ko sanata ko gwamna, bai isa ba Bafulatani. Don haka dole ne Fulani su fice daga al'amuran Hausawa, domin ba ƙabilar mu ɗaya da su ba. Su Fulani ne, mu Hausawa ce, Hausawa ne, kuma mu a ƙasar mu muke. Su tafi su je su yi mulki a ƙasar su. Suna da iko su je inda suke a ƙasar su je su yi mulki. Bafulatani bai isa ya tsaya takarar gwamna a Katsina ba in an bi dokar Najeriya. Bafulatani bai isa ya tsaya sanata ko ɗan majalisa ko ciyaman ko kamsila ba in an bi dokar Najeriya. Bafulatani bai isa ya tsaya a waɗannan jihohi namu bakwai ba. A waɗannan jihohi namu bakwai akwai jihohi biyu. Mun yi sharing da sauran indigenous. Mu indigenous Hausawa mun yi sharing da sauran indigenous ƙabilu. Kamar Kebbi, kamar Kaduna. Waɗanda suke 'yan Kebbi indigenous da kuma Hausawa indigenous na Kebbi, wannan suna da iko su sharing ɗin shugabanci, domin dukansu 'yan gurin ne, kuma ƙabila biyu ce ko kuma ƙabila ce daban-daban, kuma dole za su haɗu su yi aiki tare. Su indigenous ne, ba baƙi ba ne. Nan Allah ya tsire su, nan Allah ya tsire mu, haka 'yan kudancin Kaduna. Hausawa indigenous ne, sauran ƙabilu indigenous ne. In suka ga dama za su iya sharing ɗin aiki tare a matsayinsu na indigenous. Kenan Bafulatani bai kamata i zama mai unguwa a ƙasar Hausa ba. Haka dokar constitution ɗin Najeriya haka ya faɗa. Bafulatani bai isa ya zama dagaci a ƙasar Hausa ba, haka constitution ya faɗa. Bafulatani bai isa ya zama hakimi a ƙasar Hausa ba, haka constitution ya faɗa. Bafulatani bai isa ya zama sarki a ƙasar Hausa ba, haka constitution ya faɗa. To Hausawa, ba za ku san hakkinku ba sai kun bi dokar ƙasa. Akwai abebe biyu, Bahaushe, in kana son kanka da lafiya sai ka bi waɗannan dokokin. Akwai dokokin Ubangiji wanda addinin Musulunci ya shimfiɗa. Dokokin Ubangiji da addinin Musulunci ya shimfiɗa, an ce kar a baiwa baƙo limanci, kar a aure shi, kar kuma a aurar masa. Addinin Musulunci ya haramta baƙo izo gari ku bashi ya jagorance ku limanci. Kenan duk limaman Fulani haram ne Bahaushe i sallah a bayansu. Duka Fulanin nan waɗanda suke shigewa gaba ku yi sallah, Allah ya haramta. Kar ku bijire wa Ubangiji, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna ranar ku da za ku haɗu da Ubangijinku. Wannan Allah ya haramta. Gaskiya akwai wani abin wanda ‘yan uwan Hausawa Musulmi ba su sani ba.
Domin na tabbata in Bahaushe isan haram ne i sallah a bayan Bafulatani ba zai ba. Yanda mu musulmi muke da tsoron Allah, muke da ƙaunar Allah, muke da ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallama, babu ta yanda za a yi Bahaushe zai san gaskiyar haram ne kai sallah a bayan Bafulatani kuma ka ci gaba da sallar, Bahaushe ba zai ba. ‘Yan uwana Hausawa musulmi, haram ne ku yi sallah a bayan Fulani. Haram ne Bafulatani i zama limami a kanku, ku kuma ku bi shi. Haram ne. Haram ne ku zaɓi 'yan siyasa Bafulatani, haram ne. Haram ne kar ku bar Bafulatani i jagorance ku. Haram ne Bafulatani i zama gwamna. Haram ne Bafulatani i zama sanata. Haram ne Bafulatani i zama ɗan majalisa. Haram ne Bafulatani i zama ciyaman i jagorance ku. Haram ne. Allah ya haramta, dokan Najeriya ta haramta. A ina Allah ya haramta? Baƙo in ya zo guri baya shugabanci, baya limanci, ba a aura mar, ba a aurar masa. Haka addinin mu ya shimfiɗa. Don haka kuma ji tsoron Allah mu koma ga Ubangiji. Lokaci ya zo da waɗannan sarakunan na Fulani dole su fice. Domin idan muka yi shiru suka zauna, mun bijirewa dokan Najeriya kenan, duk abin da za a yi mana gwamnati ba ruwanta. Ai yanzu ma ana tambaya, to me isa ake kashe Hausawa? Aka ce da shugaban ƙasa, ai shugabannin ba Hausawa ba ne. To ƙa za a ce ƙasar Hausa kuma shugabanni ba Hausawa ba? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu yanda za a yi a gari 'yan ƙasa su bar baƙo shugabance su. Fulani baƙi ne, Fulani ba 'yan ba Hausawa ba ne, ba 'yan ƙasa ba ne, baƙi ne, 'yan cirani ne. Ba inda za ka bar ɗan cirani izo zama shugaba a kanka. Babu shakku mutane da yawa za su yi ka tambaya, ƙaƙa aka yi suka zama shugabannin? Da ƙarya da addini. Sun ce addinin musulunci ne ya kafa wannan masarautar. To wanne addinin musuluncin? Na manzo sallallahu alaihi wasallama? To ku zo mu runtuma mu tafi Madina gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma biyo manzo mu tafi da shi Makka, mu ji abin da ya faru a Makka. Lokacin da manzo ije shi garin Makka, ya fatahu Makka, akwai ɗan mukullin Ka'aba a gurin kafiran Quraysh, ba su shiga musulunci ba. Ka'aba kuma an tsarkake ta, an rushe gumakan da suke ciki, an tsarkake ta, babu gunki ko ɗaya. Su kuma wanda suke riƙe da wannan ɗan mukulli ba su yarda da manzo ba, ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da cewar wannan Ka'aba ɗin ta zama ta musulmi ba. Suna shan giyar su, suna bautar gumakansu, Lata da Uzza da Manatansu, sun bijirewa manzon Allah. Kuma su suke riƙe da ɗan mukullin Ka'aba. Da aka karɓa ɗan mukullin, manzon Allah daka tsawa ya yi, ya ce a mayar musu wannan ɗan mukullin, gadon su ne, ba ka karɓa wa mutum gadon sa. Manzon Allah ransa ya ɓaci, ya daka tsawa, ya karɓi ɗan mukullin da hannunsa idan ka musu, ya ce ku ungo wannan gadon ku ne. Ya ce kuma sauran ku ji tsoron Allah, kar ku karɓa mutane gadon su. To ƴan uwana musulmi, wannan ɗan mukulli ne na Ka'aba, da da gumaka a ciki. Yanzu Allah ya kawo an tsarkake Ka'aba. Wanda suke riƙe da Ka'aba ɗin nan ba su yarda da manzo ba, ba su yarda da addinin musulunci ba. Kun ga ai za a ce za a iya karɓiya tun da su kafirai ne. To amma manzon Allah tsoron Allahnsa da ƙa'idarsa da bin dokokin addinin musulunci, sai idaka tsawa ya ce me isa za a karɓa, aka ce ba su shiga musulunci ba, ya ce gadon su ne, kar a karɓe musu. Kuma har yau da nake muku magana ɗin nan, jikokin waɗannan mutanen su ne suke riƙe da ɗan mukullin. Sai da aka yi shekara da shekaru ma manzon Allah zai zo cikin garin Makka, waɗannan kafiran Quraysh ɗin sun sha giya sun yi tatil, su zo su buɗe mar Ka'aba ya shiga ya ibadarsa, in ya gama su rufe su ɗan mukullin su tafi gida. Manzo bai taɓa karɓa ba. Idan an ce ɗan Fodiyo wai ya samu arna, wa'annan fa kafirai ne suke riƙe da ɗan mukullin Ka'aba. Sun yaƙi manzon Allah, sun kore shi ma manzon Allah daga ƙasar, sun jefe shi yana sallah, sun ɗauki ma'aifar dabba sun ɗora a gadon bayansa, sun ce mahaukaci ne, sun ce sha'iri ne. Zaman ma gaba ɗaya a garin, garinsu ne, Ƙasarsu ce, tsatsansu ne, nan kakanninsu Allah ya halicce su. Amma zaman garin igagare shi, ya fita yana kuka akan sun fi ƙarfinsa. Amma da Allah i bashi ƙarfi da idawo, ɗan mukullin Ka'aba bai ce zai ɗauki fansa ba. Mukullin Ka'aba ma wanda ya shafi addini bai da ya karɓa ba, ya danƙa wasu. Fulani a ina suka samu damar su ce wai arna suka yaƙa suka samu wannan sarauta? Musulunci ne ya kafa wannan. To yanda musulunci ya kafa Andalus ta rushe, to haka sarakunan 'yan ta'adda na Fulani za su rushe. Dole ne. Dole Bahaushe ka san hakkinka. Dole Bahaushe ka san hakkinka. Sarakunan Fulani haram ne su shugabanci Hausawa domin ba Hausawa ba ne, ba ƙasarsu ba ce. Addinin Musulunci ya haramta baƙo ya shugabance ka ko idan limami a kanka ko ka auri 'yarsa ko ka aura masa. Fulani baƙi ne, ba 'yan Najeriya ba ne. Fulani baƙi ne, 'yan cirani ne. 'Yan cirani ne. To irin waɗannan maganganu in aka faɗe su suna buƙatar hujjoji, domin ba a san iya inda wannan audio zai je shi ba. Dole ne a ɗora wa mutane su ji su wane ne Fulani. Fulani ba 'yan Najeriya ba ne. Ga hujjata.
Fulani people, you don't know yourself. You are ignorant of who you are and you're ignorant of your history, which is why you do the wrong thing at the wrong time. You are not from Nigeria. Why are you creating problems with Nigerian people?
Kun ji. Fulani ba 'yan Najeriya ba ne, me isa suke so su matsala da 'yan Najeriya? To kun ga a nan gaskiya ta tabbata, ba Fulatani ba ɗan Najeriya ba ne, bai kamata ma ba Fulatani shugabanci ko da guri ne na iban kashi ba. Hausawa, duka abubuwan da muke ɗora muku, muna ɗora muku da hujjoji da dalili. Wannan ba Fulatani ne ike faɗa, ya ce Fulani ba 'yan Najeriya ba ne, isa suke yin ta'addanci, suke faɗa da 'yan Najeriya. Constitution ɗin Najeriya ma bai ba su dama su shugabance mu ba. Ba ma zancen fa Najeriya ake ba, Fulani su ba ma 'yan West Africa ba ne. Ga hujjata.
Fulani people have no future in West Africa. Everyone knows this, but nobody wants to speak about it, so I will. Fulani people and other nomadic people of the Savannah Belt are not originally from West Africa. They are bullied, belittled, and humiliated locally by West African people who consider them as invaders. Therefore, Fulani people and other Semitic nomadic people face a two-front battle against white supremacy and also against black supremacy. In the cosmos, everything returns back to its original state, particularly now during the last days. Thus, over time, inshallah, we have to remigrate back to North Africa. Is it going to be Morocco or Libya or all the way to Canaan? I don't know. We have to go back north. We can use desert technology that they use in Saudi Arabia and UAE and Qatar to make some part of the Sahara Desert green again so that cattle can live there. This would be a great opportunity for the Arabs to make money and also benefit from the oil in the Sahara Desert, greatly also benefiting other nomads like Fulani, Tuareg, Tubu, Bagara, Shua, and others. But guys, we have to return back north. It's destiny, in my opinion.
To, kun ji dai da kunnen ku. Fulani ba 'yan Najeriya ba ne? Fulani ba ma 'yan West Afirka ba ne? Kuma in zancen addini ne, na kawo muku hujjoji. Idan baka san asalin mutum ba, ba ka bari shugabance ka a addinance, ba ka bari shugabance ka a siyasance, ba ka haɗa jini da shi. Auren Fulani haram ne akan Bahaushe da sauran ƙabilun ƙasar nan. Shugabancin Fulani haram ne akan indigenous mu 'yan Najeriya. Yadda da Bafulatani i jagorance ka kai sallah a bayansa haram ne. Abu ukun nan idan muna so Allah i cece mu, mu fita daga cikin bala'i da masifar da muke ciki, to sai mun daina. Abu na farko, ku tuba ga Ubangiji.
Duk wanda ya auri Bafulatana isa keta, domin haram ne in baka san asalin mutum baka aure shi. Fulani su kansu ba su san asalinsu ba, in kuma da Bahaushen da isan asalin Fulani ko kuma indigenous suka san asalin Fulani, su fito su ce min meye asalin Fulani. Idan ba ku sani ba, tsaya in tambayi Gumi. Gumi, meye asalin Fulani?
Fulani ba san asalin su ba.
To daga iya nan ya haramta Bahaushe ya haɗa jini da Fulani. Ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani sai baƙar babu. Ba wani ƙabila za ta zama wata ƙabila. Kar a ce ai an haɗu an zama ɗaya hanta da jini, ƙarya ne. Ƙabila ba yare ba ne, a jini ne. Akwai 'ya'yan Hausa da aka haife su ba a ƙasar Hausa ba, ba sa jin Hausa, amma Hausawa ne. Rashin Fulatancin Bafulatani ba zai mai da shi Bahaushe ba. Rashin Hausar Bahaushe ba zai mai da shi ɗan wannan ƙabilar da aka haife shi a wannan gurin ba. Da yawa mutane Fulani ba sa jin Fulatanci, sai dai su ji Yarabanci ko Hausa ko Kanuri ko wani harshe, ba su taɓa zama wa'annan 'yan ƙabilun ba. Akwai Fulani da suke yaudarar kansu su ce ai yanzu su ba sa jin Fulatanci, Hausa suke ji, ai sun zama Hausa. A'a, ayar Ubangiji ta rarraba. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Idan sama da ƙar za su zama ɗaya, haka Bafulatani da Bahaushe za su zama ɗaya. Idan baƙi da fari za su zama ɗaya, haka Bahaushe da Bafulatani za su zama ɗaya. Idan mai imani da marar imani za su zama ɗaya, haka Bahaushe da Bafulatani za su zama ɗaya. Idan mace da namiji za su zama ɗaya, haka Bafulatani da Bahaushe za su zama ɗaya. Ba abin da zai haɗa Bahaushe da Bafulatani. ‘Ya'yan Hausawa Fulani da suke cewa kun zama ɗaya, sarautarku, ƙasarku, shugabancinku, darajarku, mutuncinku, manya-manyan kujerunku da ya kamata ku samu a ƙasa su suke ɗauka, yasa suke faɗa ba ƙauna ba ce, wayo suke mana. Sun mai da mu wawaye, sun mai da mu mahaukata, sun mai da mu bamu san kanmu ba, yasa kowa yake ce mana mu Hausawa bamu san ciwon kanmu ba. Wannan abin ne shine dalilin, domin ga arziki, ga dukiyarmu, ga hakkinmu, amma bamu san hakkin namu ba, Fulani suna karɓewa. Ko kun san duk wata a ƙasan nan akwai kuɗi da ake warewa kowace ƙabila? Na Hausawa ya fi na kowa yawa, saboda mu ne muka fi kowa yawa. To kuɗin da ake bayarwa na wata, sarakuna ana basu, gwamnoni ana basu, yanzu ciyamomi ana basu a jihohin Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa, Kaduna, naku ne Hausawa, sai Kebbi da Kaduna da muka yi da sauran 'yan uwanmu indigenous. Amma jihohin nan biyar kun san ma anai? Akwai guraba na aikin soja da ɗan sanda. Duk ƙabila ana ware mata nata, wannan ƙabila 'yan sanda kaza, wannan ƙabila sojoji kaza, wannan ƙabila civil defense kaza, wannan ƙabila immigration kaza. Ina naku? Ba a ba ku Hausawa, Fulani ne suke ɗaukewa naku, yasa suke cewa ba mai raba ku. Raba haɗuwar ta cuta ce. Akwai guraba na aiki na gwamnati, kowace ƙabila da gurbin aikinta, local government da jiha. Kowace ƙabila ana bata nata, ina naku Hausawa? Fulani ne suke karɓewa. To da suke cewa kun zama ɗaya, ba ƙauna ba ce, wannan hakkin naku da suke danne muku yasa suke cewa kun zama ɗaya. Kar ku amince. Akwai gurbin aikin soja da na 'yan sanda, duka wannan ba kwa samu. Akwai scholarship da ƙasashen waje, daga Ingila, daga America, daga Germany, daga Japan, daga China, daga Saudiya, daga Egypt, daga Australia, daga Canada, duka duk shekara ana aikowa ƙasashen Afirka. Najeriya ta fi kowa yawan jama'a, an fi turowa 'yan Najeriya wa'annan kujerun. To a Najeriya Hausawa su suka fi kowa yawa, su ne majority. Kujerun Hausawa sun fi na kowa yawa domin ƙabila ƙabila ake bewa. Kowace ƙabila ga tata, kowace ƙabila ga tata, kowace ƙabila ga tata. To mu tamu ta ƙabilar mu ta Hausa, Fulani ne suke karɓewa. Fulani kashi 3 ne cikin 100, mu kashi 35 cikin 100. To wannan duka hakkinmu ɗin Fulani ne suke karɓe mana. Ta ƙaƙa za mu samu ci gaba? Dukiyar mu su ebi 'ya'yan su tura waje su yi karatu.
Mu namu 'ya'yan ba suna almajiranci. To duk wanda zai ce muku da Bahaushe da Bafulatani ɗaya ne, to dalilin da isa suke ce ɗaya ɗin ne, amma su kansu sun san ba ɗaya ba ne. Ga hujjata.
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Kun ji ko? Amma idan zaɓe izo, za a ce da mu da su sun zama ɗaya. Kun ji ya faɗa, ya ce shi haka ita so a cikin Hausa, amma fa shi ba Bahaushe ba ne. Ya ce shi ba Fulatani ne, ba Fulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe. Wannan bawan Allah ya faɗi gaskiya. To ina ma iya rashin haɗuwan ne kawai. To me tsakanin Bahaushe da Bafulatani ɗin?
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
To abokanan gabar taku za ku bari suna ɗauke muku hakkinku? Ina neman Hausawa su bai kansa ansa.